Suke malamai masu wa'azi, Mala Abubakar Giro, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, shi ma ya cimma ajalinsa. Ina fama da mura sai aka gaya mu, sai na maza na ce ina masu waya ku zo. Na ce ku bugawa Malam Abdulrahman Isa Jega, ku ce maza maza ya je a sallaci Malam Abubakar Giro, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Na ce ku bugawa Malam Usman Mobera a Sokoto, tunda su sun fi kusa da Argungun, kuma an je an yi masa. Ta jama'a, inda mutuwa ce ba wanda ya sha maganinta. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya sanar da duk rayayyu, kar wani iskar duniya ta ɗauke shi ya ce ina ma ya ta zama kar ya mutu. Kar kai wannan burin, ko kai ma kai banza. Wanda ya halicce mu, ya ba mu ran, ya ba mu lafiya, ya ba mu duk abin da muka samu, abin da ba mu samu ba shine bai ba mu ba. Ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya kura yayyu, wani nablukum, muna ba ku jarrabawa, bishari, wani abun ba kwa so zai same ku, wal khair a rayuwar duniya, wani abun kuma alheri ne kuna so. Duk biyan inda a duniya ne muna ba ku jarrabawa akai, inji Allah. Wato fitina in ka taro mai ɗacin da mai daɗin, to musulmi kar kai ɓatan kai. Ranar jin daɗi mu gode wa Allah, ranar da ba mu ji daɗi ba mu haƙuri saboda Allah. A cikin rudar mutane da aka yi akan corona da 'yan jarida ko babu marasa kirkin akwai su, masu kirkin kuma banda su. Ta yanzu wani boka ya zo nan ya rikita sashin wanda suka saba da shirka da munafukan cikin 'yan izala na ɓoye. Ya nemi wani gidan talabijin da rediyo ya ba su kuɗi, yana maganin kaza, yana maganin aljanu kaza kaza. Sun yi irin wannan a Katsina, sun yi a gari kaza da gari kaza. Wallahi ku daɗa gano mahimmancin karanta Alƙur'ani da hadisi da karanta littattafan fiƙihu. In ka karanta za ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna baƙin jinin boka a gun Allah ya munana. Idan mutum ya je gidan boka ya ce ya je ya gaya mar wani abu, ko da ya gaya maka ƙarya, ko ka yadda ko baka yadda ba, sai ka kwana 40 kana sallah Allah baya so, ko baka yadda ba. To me laifin zuwan? To da wannan makaryacin ya zo ya tafi, saboda 'yan jaridunsu da rediyonsu sun rikita nasu ya nasu. Sai ga wata masifa ta zo a Katsina, ta zo a Kano, ta zo a Filato, ta zo haka kawai. Sai mutum ya zo ce wancan mai ya ce wani ɗan kwaltuzum ne, ya kai ka gani? Ya ce da ya zo gida ya ce assalamu alaikum. Abinda ya gaya musu, wanda duk ya sallama to maye ne. To mu kuma manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya nuna idan mun haɗu da ƴan uwanmu mu yi sallama, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, ko mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kowanne ana faɗa. Sai dai wanda ya ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikumus salam, kai ma yayi nasa, kai ma ka biya. In ku ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kar ka tsaya akan wa alaikumus salam, kai ma sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Ba za ka rage man nasa ba.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
To ya jama'a, wanda ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, in za mu mayar mar da amsa sai mun ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kar mu rage mar. Allah ce Fa idza wa idza huyitum bi tahiyyatin, idan aka muku gaisuwa da wata irin gaisuwa ta musulunci wace ita ce assalamu alaikum, fa hayyu, kar ku shiru, mayarwan wajibi ne.
وإذا حييتم بتحية.
Ko idan za ku mayar, ku mayar da wacce ta fi wannan. Da haka yana ce maka assalamu alaikum, kana iya cewa wa alaikum assalam wa rahmatullah, za ka iya faɗa. Auru duha, ko kuma yadda iyayen da ya faɗa assalamu alaikum, wa alaikum assalam, yayi. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, kai kayi hatta fi wannan. Kuma yarmar da wacce tafi, ko kuma rudduha, kuma yadda iyayen da ya faɗa. Da Allah sallama na da bayani a Alƙur'ani ko babu? Annabi ya nuna idan muka haɗu da junan muka assalamu alaikum, alaikum assalam, muka kama hannu, sai Allah ya yafe mu duka, da wanda ya sallamar da wanda aka waya ansa da musafahar da muka yi. To da corona ta zo, da yake kayan kafirai ne Yahudu, sai suka ce ba sa son a yi sallama, ba sa son a yi musafaha. Sai ka ga mahaukacin ɗan boko an za ce assalamu alaikum, za ka sai ya maka haka. Wai Yahudawa sun ce mara wai kar ya ba da hannu, dan me? Wai kar ya mutu. Kuma wayan su duk sun mutum ma, ba su ga Allah, ba su ga Yahudin. Kun ga rashin karanta addinin musulunci? Wallahi duk ko zama waƙa injiniya ko farfesawa ne, wallahi ba akan farfesan za a maka tambaya a kabari ba, akan wannan man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka, duk akai za a maka. Sai zama kai baka iya komai ba, kana ta jujjuyawa a banza kawai. Yahudu ya mai da kai banza. Suna da wani sharri da suka tashi don su nuna wa duniya, sun kama duk 'yan Afirka sun zama bayi, sun kama 'yan Asiya sun zama bayi, sun kama shugabannin ƙasar sun zama bayi. Sai ka ce kowa kuka kamo shi ku ce sa maka face mask, takunkumi. Wane iri? Wanda ake sa wa jaki. Kaga babban mutum attajiri ko mai mulki yana numfashi, wani abu na tasowa yana shaka. Yahudu ya yi haka a duniya har Maka, ko ba yi ba? To amma dai an ji kunya. To yanzu an daina mutuwa ne, an daina ciwo ne, to ina sun bataka? Ya ce to shi an gama abu sai ya sake nanatawa, na nanata din in ka isa. An yi ko ba a yi ba? Ta zuga shi.